شرعت بتوحيد الإله مبسملا، سأختم بذكر الحميد مجملا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. تنزه ناصر العقول تكملا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأرسل فينا حماد الحق قيما، نبيا به قام الوجود وقد حلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فعلمنا من كل خير مويد، وأظهر فينا العلم والحلم والولا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فيا طالبا عزا وكنزا ورفعة من الله فادعوه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فقل بانكسار بعد طور وقربات، فأسألك اللهم نصرا مؤجلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بحقك يا رحمن بالرحمات التي أحاطت فكن لي يا رحيم مجملا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ويا مالك قدوس قد سريرتي، وسلم وجودي يا سلام من البلاء. لا إله إلا الله، لا إله. مانا إلي مهيمن مسبلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. عزيز أزل النفس يا زلا وهميني، بعزك يا جبار من كل مضلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وضع جملة الأعداء يا متكبر، ويا خالق خذني عن شر ما زلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ويا بارئ النعماء زد فيض نعمات أفضت علينا يا مصور أولا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. رجوتك يا غفار فاقبل لي توبتي، بقهرك يا قهار شيطاني يا هزيلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بأسمائك الحسنى دعوتك سيدي، وآياتك العظمى ابتهلت توسلا.
Salati ga annabi.
Jari ta haka.
Sai ka cire abin nan ɗin wayoyin su hukumar lahi.
Ta ɗan yi
Ni Ai ba za ta. To yau ga ruwan nan.
Amin. Ba zai fi ba? Ku dinga amfani da guda biyu man, ɗaya ta zama redi a nan, ɗaya a dinga zikirin da ita. Ina ta liman da ake makalawa? To ada sai a dinga barinta nan ane da ita, wannan ta zama redi. Amin. Ba ta yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وسيد المرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، za mu tashi yau cikin takhrijin innal qalbal qasi ba'idun min Allah ta'ala. Shine fikra ta biyu cikin maganganun Annabi Isa Ruhullahi ibn Maryam alaihi salam. A darasin da ya gabata na kawo abubba guda uku da Allah ya bayani waɗanda suke haifar da bushewar zuciya, wanda bushewar zuciya take haifar da nisa da Allah, kamar da Sayyidina Isa alaihi salamu ya faɗa. Abu na ɗaya, yaudara, yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum ma yash'urun. Nabiyyu, kasala a sallah, yura innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusali. Na uku, riya a aiki, yura'una nasa. Na huɗu, karanta zikiri, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ya ce wannan ita ce sifar su jigo, wanda duk wani abu daga wannan ya far'antu, wanda ya khatba da ita karanta zikirin Allah. Wanda waɗannan abubba guda uku, wato guda huɗu, su suke ba da ƙasawa, butuwar zuciya da bushewar ta. Allah ya tsare mu. A cikin faɗin Allah, sun maƙasat ƙulubukum, wanda ƙasuwan nan sun maƙasat ƙulubukum min ba'di zalika. Mun na yi bayanin yadda Alƙur'ani ya yi bayanin ita ƙasawar zuciya natija ce ta ƙarancin zikirin Allah. Duk mun fitar a satin da ya gabata. To, ƙasawatul ƙalbi, wanda yau shine maudu'inmu, wancan ƙillatul zikiri, yau kuma ƙasawatul ƙalbi. To, ƙillatul zikiri a khida'i, tabadu'i, kasala a sallah da riya. Sai Allah yake ba mu labarin waɗannan ayyuka, tasirinsu a kan zuciya a cikin aya ta 14 zuwa ta 15 cikin Muɗaffifi. Kuma shine ƙasawar, duk abu ɗaya ne, ko mautul qalbi ko qasawatul qalbi, shine arrainu. To, idan aka samu wato qasawatul qalbi, me yake biyo bayan qasawatul qalbi? Sai Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Duk wanda zuciyarsa ta samu wannan tsatsa, to lamahjubun, ababan tsarewa ne an rabbihim, gaburan Ubangiji, ba za su ga Allah ba. To kun ga karatu ya fito kenan, duk wanda zuciyarsa ta bushe zai zama mai nesa da Allah. Domin dama shi ganin Allah ba wato ibara ce, ba ana nufin gari ba ne na gu, gani ne na shuhudi wanda shi Allah subhanahu shi kaɗai ya sanya za a yi wannan ganin. Ba za a iya wasafta shi ba domin ba a gu ba ne, ba da masafa za a yi shi ba. To kuna ganin Alkur'ani na tabbata mana waccan magana ta Annabi Isa alaihi salamu, doron Alkur'ani take. Kalla bal rana ala qulubi, me natijar rainul qalbi? Alhijabu anillahi. Shine ce kakku yawaita magana ba da zikiri ba sai zuciyarku ta bushe. Idan zuciyarku ta bushe za a nisa ta ku da Allah.
Gashi haka Alqur'ani ya gaya mana. Rainul qalbi yana haifar da me? Alhijabu anillahi. Magana ta haɗe ko ba ta haɗe ba? Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamajubun. To ya jama'a, wannan hijabi da Allah ke cewa lamahjubun, za a sa musu hijabi. A fasani shine maganar Annabi Isa, innal qalbal qasi ba'idun min Allah, ma'anarsa kenan. An rabbihim yawma idhin lamahjubun, za a nisa tasu anillahi, ai an rahmatillahi, domin shi Allah ba za ta yi a nisa da shi ba, sai dai a nisa da rahamarsa, domin ya ce khalaqal insanu wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa huwa aqrabu ilayhi min hablil waridi. Wannan da musulmi da kafiri duk ɗaya ne. Allah yana kusa da kai fiye da majinaciyarka. Sadda sahabbai suke daga murya da ambaton Allah da kabbara, ya ce kuna kiran makusanci ba na nesa kuke kira ba, kuna kiran sami'an basiran, aqrabu ilaykum min irhalikum, ya fi kusa da ku daga raƙuman wuyan raƙumanku. To saka nan durrar da aka yi maganar nisa da Allah ba ana nufin nisa na masafa ba, nisa na rahama ake nufi. Da haka faɗin Annabi Isa alayhi salam ba'idu min Allah, ai ba'idu min rahmatillah, shine kuma kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. To bari mu dawo cikin hadisai. Dama na ce za mu fitar da maganganun Alƙur'ani, sannan mu fitar da su daga ma'aikin Allah, maganganun manzo Allah, mu tabbata cewa faɗin Albani wannan magana bata dace da Annabi ba. A'a, shine bata dace da shi ba, amma ta dace da Annabi, ta dace da Allah. Ba yadda za Annabi Isa alayhi salam ya faɗi maganar da bata dace da Allah ba, ko maganar da bata dace da manzon Allah ba. Inda zai yi ya faɗi maganar da ta saba da koyarwar manzon Allah, da Allah ba zai sa shi a lissafin waɗanda aka ce da ma'aiki koyi da su ba. Bayan yana da abubuwan da haramun ne masu fitowa bakin Annabi, kuma Allah ya umarce shi ya ce koyi da shi. Duk da dai an san koyi ne na fadili ga mafuduli, wato kusan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koyi da su ne, amma koyi zai da kansa, domin duk shari'o'in da suka zo da su wakiltar Annabi suke, kuma da zai zo a zamaninsu za su dawo kan tasa. Dan kar kalmar ta sassaƙi darajar ma'aiki a idan mu ji ana cewa an ce koyi da wasu annaba, mu ɗauka suna da wani abu wanda ba shi da shi. A'a, ba haka ba ne. To ga hadisi daga Ahmadu ɗan Hambali da waninsa. Wani hadisi an rawaito shi daga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laula anna shayatin yahumuna ala qulubi bani adam la nazaru ila malakutis samawati, la nazaru ila malakutis samawati. Annabi alaihi salam ya ce ba dan shaydanu yahumuna suna giggilmawa, suna kaiwa suna komowa ala qulubi bani adam, a zukatan bani adama ba, la nazaru ila malakuti samawati, da dan adam ya sami ƙarfin ganin da zai iya kallon abin da yake sammai daga nan duniya, duka masarautun sama zai iya ganin su daga nan. Kula da wannan hadisi, yana cikin Musnad na Imam Ahmad, kuma hadisi ne hasani. Annabi na cewa idan ba dan gilmawa shaidanu tsakanin dan adam da tsarin da Allah ya yi masa ba, da yana daga duniya zai iya ganin me ake a malakutus samawati. To ashe waɗanda Allah ya tsare zukatansu daga wannan gilmawar za su gani. Daga mala yake cewa yana kallo aka yi sama, yana kallo aka yi, sai wasu ka rudi. Ai yana nan a hadisi, in dai zuciya ta tsabtata za ta iya ganin waɗannan abubuwa. Za ta ce to ai yin sama kafin sa ne, ce i ai shi samuwar ɗan adam ta girmi samuwar sammai. Ƙwarai, ka duba wa idza khazallahu misaqa bani adama. A ba wannan ayan nake nema ba, wanda yake cewa alastu bi rabbikum qalu bala. To wannan ganin da Allah ya da bani adama ya ce alastu bi rabbikum, suka ce masa bala, ai ba samuwar su lokacin har suka yi wannan zance da Allah.
Har suka ba wa Allah amsa. Kuma manzo Allah ya ce duk wanda yake mumini ya faɗi bala, wanda bai faɗe ta ba to shine kafiri. Ai sadda aka yi wannan babu ɗan adam ɗin a samuwarsa ta zahiri, sai da alamul misal. To saboda alamul misal Allah zai iya ba da ikon shuhudi ga ruhi tsatsarka ya ga abin da aka yi kafin samuwarsa. Dan gashi ya ba da labarin, ya yi magana da mu, ya tambaye mu, ba shi amsa kafin samuwarmu. Kenan zai yiwu baƙo ko baƙuwa. To mun samu Yusufu Siddiqu na wajenka ne? To daga Kaduna na wajen sunanka kamar Mahmud. To na dai san sunan mahaifin ne. Jama'a ga mun samu Mahmud alai sahibu daga Kaduna. Allah ya ɗayyaba, Allah ya raya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alai Yusuf na wajenka ne? To Allah ya ɗayyaba, Allah ya raya. Jama'ar ma'aiki, kun ji wannan? Ashe ita zuciya in ta tsarkaka za ta zama mai kusa da Allah, in ta dauda za ta zama nesa da Allah. Me ke ba ta daman daga nan ta ga malakutu? Ƙarraba, kusanto su, ko a kai ganin ko a kusanto su su daga nan idan ka na al'ada ba zai iya gani ba. Amma in zuciya ta tsarkaka, wannan kusancin da Annabi Isa yake faɗa zai faru a aikace ne ma. Da haka kenan Albani bai fahimci sunna ba. Ga abin da shi kuma manzo Allah yake faɗa, in zuciya ta tsarkaka ma ya ce za ta tuma daga nan ta ga al'arshi. Shi kuma Annabi Isa haka yake faɗa mana cewa ku kakku yawaita zancen banza, ku yawaita zikiri sai ku zama makusanta. In kuka yawaita zantuttukan faɗi banza faɗi wofi, sai zuciyar ku ta mutu, sai ku zama manisanta. Gashi shine abin da Annabi yake faɗa a nan. Wannan watsaka da zikiri yake haifar da ita a zuciya ya jama'a, a ita ce Allah ya nuni zuwa gare ta cikin suratul an'ami, sadda yake bayani kan lazimtar zikirin Allah safe da yamma da daddare. Shine abinci na da shi aka sanni duk a cikin gari. Zikiri a kowane lokaci, safe da yamma da daddare, shine abinci na da shi aka sanni duk a cikin gari. A irin tambihatu da malam yayi na jan hankalin mutane zuwa ga abin da aka yi su dansa. Na tuba, na bi Ubangiji, na daina aikin munkari, na daina zagin dan adam balle in ce masa kafiri, na daina sallah ni kadai sai a cikin jama'ar gari, aljanna na hannun iyaye, na riƙe su sinadari. Zikiri a kowane lokaci, safe da yamma da daddare, shine abinci na da shi aka sanni duk a cikin gari. To wannan ma'abota sifa ta ambatan Allah da safi, ambatan Allah da yamma, ambatan Allah da daddare, a suratul an'ami tun daga ayata 51 in ka kora karatu ne, amma za mu taƙaice saboda sai a taƙi kulmuniya zan dinga faɗaɗawa. Bari mu ɗauko mahallu shahidi daga harshen farko da na ƙarshe. A ta 51 sai Allah ce wala tadrul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu. Ta maimaito a kafi da sigar wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu. To jama'a, bi qudratillahi wa bi izzatihi, na rantse muku da sarkin da ya daga sammai ba da ginshiki ba. Allah yana nufin masu zama su zikiri ne da wannan aya, ko Albani ya so ko yaki. Magana can ta Annabi Isa ita ce a nan, masu zama da asuba su zikiri, da yamma su zauna su zikiri, da daddare su zikiri. Kuma yadda Allah yake faɗin nan a jam'i, haka Annabi ya bayanin falalar a jam'i. Ga karatun in kuka kora, na tsallake ayoyi da dama, na tafi ta 75. Duk bayan Allah ya yi wannan shimfiɗa kar a kori masu zikiri, sai ya zo yana saba misali da shugaban 'yan zikirin. Amma ba ina nufin shugaban na babban ofis ba, shi ne Annabi Ibrahim. Da an ce shugaban 'yan zikiri babban ofis, Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ƙarshen abin da Allah, darasin da Allah ya ba mu bayan duk kwaramniyar da aka yi bayani a bayan an cinye zango, sai ce wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Da yan zikirin aka fara, ƙarshen abin natijar ita ce ta zo. Annabi ce da za ku watsake a zikiri, shaidanu su fita daga zukatanku da ku ƙone su da zikiri, da kun dinga ganin sammai daga ƙasa, malakutu duka. Haka Allah ya jiro alƙur'ani. Kan lazumci ‘yan zikiri, don a ƙarshen abin ya ce ga Ibrahimu nan da ya kama zikiri alaihi salatu wassalamu, mun yaye masa malakutu samawati wal ardi, yana daga Falasɗin. Duk abin da mala'iku suke a sama yana gani. Ba kuma malakutu samawati kawai ba, har malakutul ardi, har abin da ake a farshi, ba na arshi ba kawai, yana gani. Tun daga al'arshi ya alfarshi aka huwace masa, yana gani daga inda yake zaune alaihi salatu wassalam. Ya ce waliyakuna minal muqinin. To amma in muka koma cikin Bakara, za mu ga cewa a farkon sairi, yadda za ka san zango ya cinye kai wannan makamin, ai ba malakutus samawati ba ma malakutul ardin akwai hijabi tsakaninsa da abubba da yawa, har ma ƙanƙanan matsaloli yana neman a yaye masa haƙiƙarsu. Saboda mi? Yana farkon tafiya, bai cinye zango da zikiri ba, yana roƙon Ubangiji, yana mai ibtihali, rabbi arini kaifa tuhil mauti. Lokacin nan bai kai ko da wato wannan matakin na idrakin haƙiƙar mutuwa da rayuwa ba. Yana roƙon Allah a nuna mai haƙiƙar mutuwa da rayuwa. Arini kaifa tuhil mauti, qala awalam tu'min, ya ce shakku kake? Qala bala, ya ce ko kaɗan na imani, walakin liyadma inna qalbi. Do magana zuciya ce, ina son in samu ƙarin, ina son in cinye zango daga inda nake in matsa gaba. Liyadma inna qalbi. An raya masa ko ba raya masa? To amma waɗannan da aka raya masa ai gashi ga su a cikin gidansa ne ko a makota zai kakkama. Kun ga yana farkon tafiya. A ƙarshe aka kai shi matsayin da yana zaune a karagarsa, abin da ake al'arshi yana gani, da mala'ikan da zai sauko da wanda za a ɗauran da waya duk yana kallo, malakutus samawati wal ard. Jama'a, da haka yawaita zikirin Allah, yadda ahadisu da ayoyi na Alkur'ani suka nuna, shine mabudin dukkan wani kwaɗo da Allah yake yimke zuciya da shi, da zikirin Allah ake buɗe shi in bayan tsaye da farillai. Domin ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alai. Duk inda ake maganar nawafil, to ku fasan sai in farillai sun tabbata sannan tasirin nafila zai zo. Ana jin wannan? To sai gashi ana fahimtar karatun nan da kyau. Allah yana tabbata mana cewa zikirin Allah shi yake ba ma maganar kusancin bawa, mujarradin kusanci da Allah ba. Gaba ɗayan tarkibin halittar Allah, Ubangiji ya saƙa ta ne a cikin hadaratul asma'i, a sunayen Allah dukkan sirrin kaunu yake, falakin rayuwa gaba ɗaya a cikin sirrin sunayen Allah ne. Wannan kuma za a yi karatu mai faɗi a kai, amma za mu fito da a yanzu gwargwadon buƙatar darasin namu. Bari ku ga abin da Ibn Abi Shayba ya ruwaita, domin muna magana ne da isnadi da nassi, da Ibn Jarir Dabari da Ibn Mirdawaihi a gun tafsirin faɗin Allah min sharril waswasil khannas, min sharril waswasil khannas. Al-mutarjimul kabir Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wa an abihi qala, ya ce ash-shaytanu jasimun ala qalbi ibn adama, fa idza saha wa ghafala waswasa, wa idza zakara Allah khanasa. Shaytan jasimun ala qalbi ibn adama, yayi rumfa, ya babbaki zuciya ta dan adam, ta yadda zai hana shirya shiga cikin zuciya, ya hana hasken Allah tasiri a cikin zuciya.
Kamar da malai yake cewa musan shaidan yana nan yayi bukka cikin halaratu dan gaba da Allah. Ai halaratu ɗin nan qulubu, yadda gashi a nan daga manya ana cirowa daga manzon Allah, inna shaytana jasimun ala qalbi ibn adam. To shine ma'anar wancan baiti. Fa shaydan yayi bukka a zuciyar dukkan dan adam. Fa za su hawa gafala, idan yayi nasarar wannan rufi nasa ya haifan maka da gafala gaburan Allah, kamanci Allah, karaf kana gaburan Allah, waswasa sai maka rada da sharri, sai ya sa ka wancan, ya sa ka wannan, ya sa ka wancan, har ya halaka ka. Allah ka kare mu. Wa idza zakara Allah khanasa. Amma idan Allah ya taimaki bawa ya nufe shi da tsira, sai ya kama zikiri, wutar zikirinsa sai ta ƙone shaidan, sai shaidan ya takuri. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Waswasan nan tasa yana samun ikon yin ta idan aka gafala gabaran zikiri, in ji manzon Allah. Me ke ƙone shi? Zikirin Allah. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas. Al khannas shi wanda an ɓaci Allah sai ya takure. In an ci gaba da zikirin ya soye. To an ci gaba da zikirin Allah, zikiri zai ƙone shaidan, hasken zikiri zai ƙone shaidan. Allah ka ƙone mana shi. Kun ga gashi karatu yana ta da fitowa. Magana can ta Annabi Isa, ita Annabi ya koya wa sahabbai. Malamin da yake cewa Allah ya tsara Annabi, Allah bai tsara Annabi ba dan gashi yana yin ta shi ba. Cewa shi zikirin nan zuciya ma ba ta samun sukuni na shigar haske cikinta sai da zikiri. Dan gashi abin da ya ce, wai za zakar Allah khanasa, in ya ambaci Allah shaidan sai ya takure. Ashe kenan da zikirin Allah zukata suke haskaka, suke kusanta, in ba zikiri kuma su nisata. Karatu ya fito gobe fito ba? Magana can ta Nabi Isa ba ita ce ta manzo Allah ba alayhi salatu wassalam. To akwai kwatankwacin wannan hadisi gun Ibn Abi Dunya, Ibn Jarir, Ibn al-Munzir, Hakim, wanda inganta shi bisa sharadinsa, da Ibn Mirdawai da Bayhaqi cikin abin nan Sunan, da Maqdisi cikin Mukhtara, da lafazin mamin mauludin illa ala qalbihi alwaswasul khannas. Babu wani abin haihuwa muddin haifar mutum akai, to Allah ya ba shi dan tasiri kansa, sai dai idan ya ƙoƙarin hana tasirin da abu ɗaya, shine mi fa in zakara Allah ta'ala khanasa. In mutum ya ambaci Allah to sai shi dan ya takura. Wa iza gafala an zikrillahi waswasa. Idan ya gafala gafuran ambatan Allah, shaidan sai ya samu damar jefa masa waswasi, ya sa masa shakku, shukuran jazila, a cikin imaninsa, a cikin ayyukansa, ya nisa tashi da Allah. Ashe dai magana ta da fitowa, ba abin da ke kusanta bawa da Allah sai zikiri, ba abin da ke kusanta bawa da shaidan sai karanta zikiri. Ita ce wasiyar waccan. Kenan duk ta inda Mal Albani zai shiga ya fita, bai da mafita illa ya yadda da wannan magana. In ba zai zikiri ba kai yayi, amma dai yin zikirin nan shine mafita. Allah ka ba mu ikon yi. Waɗannan ahadisu ya jama'a, idan muka haɗe su guda za su ba mu darasi wanda natijarsa ita ce shaidan ba shi da makami mafi ƙarfi da yake nisa ta bawa da Allah irin hana shi zikiri. Kuma ɗan adam bai da makami mafi ƙarfi da zai galaba da shaidan kansa irin yawaita zikiri. Kuma wannan maganar akwai ta a cikin Alƙur'ani ƙarara. In muka koma cikin suratul Mujadala, Allah yana sifanta mana munafikai daga ahlun najwa, wanda yake cewa alamtar ilal ladina nuhu anin najwi thumma yauduna limanuhu anhu. Daga aya ta 17 zuwa ta 19 ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yasibuna annahum ala shay'in ala innahum humul Humul kazibuna, saboda mi? Istahwaza alaihim shaytanu fa ansihum zikrallah. Shaytan ya galaba kansu dan me? Ya mantar da su zikiri. Ashe in babu mantuwar zikiri ba galabar shaytan kanka. Radda duk ka manta zikiri, ka ji baka iya zikiri, istahwaza alayka shaytan a nassin alqur'ani. Wannan magana ta Annabi Isa ita ce alqur'ani. Duk zuciyar da ba raya ta da zikiri ba, to shaytan zai riƙe ragamarta. Duk zuciyar da shaytan ya riƙe ragamarta za ta yi nisa da Allah, za ta yi kusa da shaytan. Allah ka tsare mu da karanta zikirinka. Sai Allah ya ce ulaika hizbu shaytan, waɗanda shaytan ya mantar da su yawan zikirin Allah, to tabbas waɗannan su ne rundunar shaytan. Jama'a ji wannan da kyau. Duk rundunar da take karanta zikiri sunanta rundunar shaytan, in ji Allah. Ala inna hizbash shaytan humul khasirun. Kuma su rundunar shaytan tababbu ne inda duk suke. Waɗannan mizatu ne da Allah yake ba da su, ta nan za a gane na Allah. Ba wanda ya san na Allah sai Allah. To mu saurari bayanin zuwaye na Allah daga gun Allah domin mu zama cikin na Allah. Da wannan za a rabe husuma. Wannan yana ni ne na Allah, wannan yana ni ne na Allah. To a dawo gun Allah ya bayanin suwaye nasa. Gashi yana bayani. Ga nawa ga na shaidan, ga sifar nawa ga sifar na shaidan. Babbar sifar da Allah yake nuna nasa da ita zikirinsa. Baya saka zikirinsa, yawaita zikirinsa a cikin waɗanda ba nasa ba. Babba kuma alamar na shaidan ƙin zikiri da karanta shi. Yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila. Allah ka kiyashe mu. Domin annabi ya dada fito mana da wannan sako fili, ya dada faɗar wata magana wadda Dabarani ya rawace ta, Baihaqi ya kata cikin Sunanu, ya kyautata isnadinta daga Abu Anabatal ko Abu Inabatal Khawlani, yana daga cikin sigaru sahaba, sahabi ne amma na manzo Allah. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi aniyatun, Allah yana da ƙwarya min ahlil ardi a mazauna ƙasa, wa aniyatu rabbikum, ƙwaryar Allahnku ko Ubangijinku, qulubu ibadihi salihin, zukatan bayinsa salihai. Ita ce ƙwaryar Allah a ban ƙasa, zukatan bayinsa salihai, zukatan bayinsa salihai. To ai kaga ba ana nufin Allah zai shiga cikin zuciyar ba ne, magana ake ta kusanci na ma'ana. Wannan mu kuma shine darasin mu dama. Magana Annabi Isa cewa zuciyar da ta yawaita zikiri za ta zama kusa da Allah, zuciyar da ta karanta zikirin Allah za ta zama nesa da Allah. Albani ya ce wannan magana bata dace da Annabi ba. To na ce muku zan fito da ita daga Alƙur'anin da Allah ya saka wa da Annabi da maganganun Annabi, don a gane cewa da waye bata dace ba, da Annabi ne bata dace ba ko da mai maganar. To sai gashi Annabi ya ce wa ahabbuwa ilayya alyanuha wa araquha, zukatan da suka fi soyuwa gun Allah, waɗanda Allah ya fi ja a jiki ya fi ƙaunar su, alyanuha mafi taushin zukata, wa araquha mafi jin kan zukata. Zuciyar da tafi taushi tafi jin kai, to wannan zuciya ita Allah ya fi so. Da haka kullum na gaya muku mu fahimci addinin musulunci daga manzo Allah da ayyukan manzo Allah, sai mu zama masu jin kai masu tausayi. Idan muka fahimci addinin musulunci daga khawariju sai mu zama masu busasshiyar zuciya, saboda su ba sa zikiri. Su ne wanda suke murna a ce baban Annabi dan wuta ne, su ne suke murna a ce babarsa ƴan wuta ce, su ne suke murna a ce wanda ya bauta masa wahalar da ba wanda ya mai irinta a duniya sai da na Abu Talib dan wuta ne. Saboda me? Zuciyarsu ƙasiya, busasshiyar zuciya ce, ba mi ba taushi na ra'afar Muhammadiyya. To zuciyar da Allah ya fi so alyanuha mafi taushi, mafi taushi. Ina masu zaton cewa addinin musulunci shine kausasawa, shine rashin tausayi, shine rashin jin kai. To ga abin da Annabi yake faɗa shi kuma, zuciyar da Allah ya fi so mai tausasawa, mai taushi. To kun ga maganar Annabi Isa ta fito ta haɗin ta manzo Allah a nan, ya ce mafi nisan zukata daga Allah alqalbul qasiya. Ko ba shine lafazin da ya faɗa ba, zuciyar da ta bushe ita ce nesa da Allah. Ga Annabi shi ma yana maimaita mana, zuciyar da Allah ya fi so mafi taushi, kenan wanda ya fi ƙi mafi tsauri.
To wannan maganar ta Annabi Isa alayhi salam ba ta haɗe da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka ya jama'a, babu wani shakku kan cewa taushin zuciya da arficinta, ma'ana jin kanta, suna haifuwa ne daga zikirin Allah. Babu wani shakku kan wannan. Babu wani abu da yake haifar da taushi a zuciyar bawa irin yawaita zikirin Allah. Wannan magana ita ma ba tawa bace, ga inda ta zo. Hadisi ne da Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya karbo daga manzan Allah. Ko ba littafin malaman mu ba take, ko wai a rubutuna, a cikin littafin hadisi take, kamar Musnad na Abu Ya'la da Musnad na Bazzaru da Mu'jamu na Tabarani a cikin Ausadu, da isnadi da su malaman hadisin suka ce isnadi ne kyakkyawa, hasani ne da shaidar malaman hadisi. Ya hadisin yake? Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ya fito gun tsira da aminci su tabbata gare shi. Faqala, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, da aka ku saurara jama'a, kowa ya shiga, duk wanda Allah ya halitta ya shiga ƙarƙashin wannan kiran, ko annabi ne. Ya ayyuhan nasu, to kowa ya saurara, domin cewa Allah cewa yayi litu'azziru wa tuwaqqiru laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Wannan kiran da yayi ya wajaba duk wanda Allah ya halitta ya saurara, ba ma mai motsi ba, sandararre. Amin ya rabbi. Mai annabi ya ce inna lillahi saraya, Allah yana da bataliyoyi min almala'ikati, na mala'iku, tujillullah, wanda suka isa mutuƙa gun girmama Allah. Wata kifa alama majalisar zikir, ba su da aiki illa ina ake zikiri, su je su yi dako dako a gun. Fil ardi, a ban ƙasa, su aikinsu a ban ƙasa ne, ba a malakutus samawati ba ne. Farta fi riyadul janna, kun ji wata siga kuma, farta fi riyadul janna, hadisi ne hasani, shi ma ku kula da shi. Da haka ya ku jama'a, ku kai kanku cikin dausayan aljanna a duniya. Kuna cigiyar aljanna ranar lahira, ga ta a duniya, sani ne ba ku yi ba. Kuma shiga tun kafin a yi hisabi, ku fara tsinka ‘'ya'yan itatuwa kuna ci. Duk ni'imomin na aljanna suna ciki, ko baka ji zuwa ɗanɗananka, shiga a aljanna kake. Ba da daɗewa ba za ka tsinci kanka a aikace ka gane hakan, domin annabi ya rantse ko mutum ya shiga aljanna zai nadama kan lokacin da ya wuce ba a zikiri ba. Hadisi na cikin Tirmidhi, kyakkyawa ne. In dai ba zikiri kake ba, ko ka shiga aljanna aka nuna ma lokacin zaka dora hannu aka ka ce wayo Allah. Allah ka kare mu, ka ba mu ikon raya lokacinmu da zikirai. Qalu, suka ce wa aina riyadul janna ya rasulullah, ina muka ga muna duniya, ina za mu ga dausayin aljanna balle mu shiga, ina dausayin aljanna yake ya rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Qala, ya ce majalisu zikiri, ba a nesa suke da ku ba, duk kunda aka zauna zikiri dausayin aljanna ne, in dai ya hada sharuɗa, in dai ya hada sharuɗa. Sai a koma cikin falalar zikiri, majalisun zikiri, fagdu wa ruhu fi zikirillahi wazkuruhu bi anfusikum. Dan haka fagdu, ku dukudukun sammako, wa ruhu, ku yammata, fi zikirillahi, a cikin zikirin Allah. Ma'ana ku buɗe karin kumallonku da zikiri da safe, zan farko abin da za ku fara zikiri, da daddare farko abin da za ku rufe da shi zikiri. Ku yi da safe, ku yi da yamma, ku yi da daddare. Shi ne koyarwar da aka ban mu kanta, zikiri a kowane lokaci, safe da yamma da daddare. Shi ne abinci na da shi aka sanni duk a cikin gari. Allah ka ba mu ikon yi. Man kana yuhibbu an ya'lama manzilatahu inda Allah, to ga mahallin shahidi a hadisin. Duk waɗancan mahallin shahidi ne, amma ba inda karatun zai fito irin nan, zai haɗe da waccan magana ta Annabi Isa alaihi salam. Shugabanmu alaihi salamu ya ce duk wanda yake son ya san matsayinsa gun Allah, ba sai an je lahira ba, akwai hanyar da zaka san kai kusa kake da Allah ko nesa kake da shi. Ta yaya ne? Ta yaya? Ko ba ku son ku sani?
Annabi ya ce fali yunzir kaifa manzilatul lahi indahu, ya dubi shi yaya ya ɗau Allah, to haka ya ɗauke ka shi kuma. Kana kallonsa hankicin share majina, to kaskanta kai mai da kai hankicin share majina, shi yasa kake ganin sa hankicin share majina. Da ka iya keta rigarsa ta allantaka, to bai yadda kai bawansa ba ne, shi yasa kake wannan, ya wulaƙanta ka ne. A'a, kana ganin girmansa, to girma ne da kai abunsa. Ta ga duk wannan shari'a ce da ta gama kanta, ba zai rarrashi mutane. Wanda ga zai girmama Allah ya girmama shi, wanda ya ga ba zai girmama Allah ba, Allah ba buƙata. Idan kai wa Allah yadda yake so, kanka ka mutunta. Mafi munin wulakanci gun Allah ka hada shi da wani. La yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Fa inna Allah yunzilu al-abda min haythu anzalahu min nafsi. Allah yana aje bawa inda bawa ya aje Allah a ransa. Allah ka ba mu ikon girmama ka da ƙaunarka da tsoronka. To kenan kun ga wannan duka annabi yana bayanin aiki ne da zikiri ne yake. In kana son manzila Allah ta ƙaru gunka, dan kai ma ka ƙaru a gun Allah, kusanci da makami da girma da soyayya, to ka yawaita zikirinsa. Dan gashi yake faɗa, mala'iku ne ma aikinsu kenan, suna yawon cigiyar 'yan zikiri don su ƙarfafe su, saboda shi ne kaɗai hanyar da za ta sada ka da Allah. Allah ka sada mu da zati, ka yadda kuma mu zama karɓaɓɓu a gunka. Da haka ya jama'a, wannan hadisi yana shirya zuwa a bayyana kan kusancin Allah subhanahu yana biyo bayan yawaita zikirin Allah. Wanda yawaita zikirin Allah zai samu mai kusanci da Allah. To sadda Annabi Isa alayhi salam ya ce a yawaita zikiri, wani malami ya ce kar a yawaita. Ashe kun ga karatun a fili yake, ba da Annabi Isa yake faɗa ba, da manzon Allah yake, dan da koyarwar manzon Allah yake yaki. Kuma wannan malami bai kamata a ce mai malamin sunna ba, domin duk wannan hadisai a cikin littafan sunna suke, kuma an inganta su daga manzon Allah. To bai dace kai wannan hadisai tawaye kuma ka ce kai sunna kake ba, sai dai sunnar a sunna. Da haka ya jama'a, ga ishara ƙarara wadda Abdullahi bin Abbas ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ɗabarani, wanda yake cewa inna Allah ta'ala, ba inna Allah ba ne a getta lafazin, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam marra bi Abdullahi bin Rawaha wa huwa yazkurullah. Manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi na Allah ya wuce Abdullahi ibn Rawaha yana zikirin Allah ma a sahabi tare da sahabbansa. Shi Abdullahi bin Rawaha tare da abokansa sun zauna suna mai zikirin Allah. Daga karkace a taro a zikiri ba a san shi ba zamanin Annabi. A littafin hadisi dai ba adadi cewa sahabbai suna taruwa, wata ran su da manzon Allah, wata ran su yi su kadai, kuma ya shatar da su suna yi, kuma an ji irin shaidar da ya ba su. Yau ma ga wata halkar ya tarar. Wannan halka an girka ta ƙarƙashin muƙaddami mai suna Abdullahi ibn Rawaha. Bari mu ji ya akai. Annabi ya ce a ba kyau, ya fasa su, yadda wasu suke cewa Abdullahi bin Mas'ud ya tara ana zikiri ya fasa. Allah ya tsare shi. Faqala sallallahu alaihi wasallama innakumul mala'u allazina amarani rabbi an usbira nafsi ma'akum. Innakum, haqiqa ku ne almala'u allazina amarani rabbi an usbira nafsi ma'ahum. Ku ne jama'ar da Allah ya umarce ni in haƙurƙurtar da kaina, in daure bisa zama tare da ku, in ji manzo Allah. To kun ji shaidar da Annabi ya ba masu zikiri. Yanzu kuna jiran wani ya shaide ku? Kuna jiran wani ya muku izini? Shi dai Annabi ya ce ku Ku ne Allah ya umarce shi yayi haƙurin zama da ku ‘yan zikiri, ba waɗancan na zamaninsa kawai ba ne, duk wata halka da za a yi har a busa ƙauta shiga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya wa masu taruwa su zikiri, su ne Allah ya ce yayi haƙurin zama da su. To da haka a nan mun gode Allah, ba wata tawaga da Allah ya ce da annabi kai haƙurin zama cikinsu sai dai ‘yan zikiri. Duk wata halka cewa ake ku yi haƙurin zama gaban annabi, amma ‘yan zikiri cewa ake nemi inda suke kai majika, ka nemi inda suke kaje. Shi ma wannan yana nan a cikin Sahihu Muslim. Ya fito wata ran ma'aiki cikin gaugawa, ya ce kun san me yasa na fito ina gaugawa? Suka ce ya Rasulullahi ba mu sani ba. Ya ce Ubangiji ne ke mala'iku alfahari da ku, ga rahama tana sauka na zo nima na samu rabuna. A nan nake jan hankalin yan uwanmu waɗanda Allah ya tara mu a halarar zikiri, kan mu bashi dan ya farraka mu, ga annabi ya koyar da mu yadda za mu. Dan Allah dan ma'aikinsa, kar wani ya ɗauka na fi ƙarfin in samu albarka gun wani. Wannan ina daɗa maimaita mana, ba yadda za a yi ta fito daga bakin Shehu Tijjani ya ce ni na fi ƙarfin da ni da mabiyana a ga ana wani zikiri a shiga a nemi lada a gun, mun fi ƙarfin wannan, in ji annabi. Domin annabi ba zai koyarwa biyu ba, shi da kansa ya fito ya ce da sahabbai na ga tana sauka ne na zo ni ma in samu, kuma ya ware wasu ya ce ku kun fi ƙarfin ane ku shiga, sai dai naku kawai. Shehu Tijjani ya fita ya ce ai ku zabu alaika qala na'am, ane ma ƙarya ce anai, ta ya za mu gane? Ya ce ku auna da koyarwar da manzon Allah in ya daidai magana da aka ce na faɗa ta daidai da ta annabi ta wace, in ta saba ku yarba ta bace. Kun ga dai gashi abin da annabi ya faɗa. Ya tadda Abdullahi bin Rawaha bai ce da shi dan me gani raye ka zo ka kafa wani abu, sai gashi yana cewa ma a'a ni kai na ce aka yi in shiga cikin ku. Yanzu Allah ya gaya manzo Allah cewa kai ma ka shiga. Wannan a cikin wannan al'umma gani na fi ƙarfin in shiga. Fi sabilillahi ba a yi adalci ba, ba a yi wa manzon Allah biyayya ba. Da haka Allah tsari Shehu Tijjani da wannan ƙazamar magana, ya ce ni na fi ƙarfin ana wa zikirin Allah jama'a ta su shiga ciki, bayan ga annabi duk hadisansa shi ba ce ake a shiga ba, ce kansa yake cewa an umarce ni in zo in shiga cikinku. Yana daga kusa kuran da ya wajaba mu nemo kurada mu sare su, kauci ne a sufanci, ba sufanci ba ne wannan. Allah ka shirya al'umma. Kun ji abin da manzo Allah ya ce da Abdullahi bin Rawaha, ku ne waɗanda Allah ya ce in haƙurin zama da ku, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sai annabi ya karanto ayar da take umartarsa da wannan aiki, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Ko ma'aiki aka ce kai ya juya baya, kai ya ɗauke ido kansu. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Amin. Wannan shine abin da manzo Allah ya faɗa. Amma annahu ma jalasa iddatahum illa jalasa ma'ahum iddatahum. To in ma ga ce ba za ka shiga ba, shi dai annabi ga abin da ya ci gaba da faɗa, yake gaya wa sahabbai kan wannan halka da ya taratta Abdullahi bin Rawaha da shi da almajiransa. Kun ga kenan su ma a sahabban wasu almajiran wasu ne, kuma ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, sai manzo Allah yake cewa da sahabbai, kun ga waɗannan da suka taru nan suna zikiri, to adadin yawan su adadin yawan mala'ikun da suka taru. Ma'ana duk sadda aka fara zikirin Allah, to mala'ikun da za a turo daidai yawan ‘yan zikirin. In ku 10 ne, to mala'ika 10 ne zai zo ya tsaya. In ku miliyan ne, to mala'ika miliyan ne a gun. Waye zai ƙiyar ya shiga wannan alheri? Bil akhas wani abu guda da yake mafi haɗari da nake sa a dinga taka tsantsan kai, shi fa ibada da kake ba wadda ta zama dole Allah ya karɓa, sai wadda ya ga dama. To tunda kai zama a ƙarƙashin haka ne, wannan fa ta hada har annabawa, Har annaba ba wata ibada ta zama dole Allah ya karɓe ta, sai dai maka sutura, ya maka karamci ya karɓa, in ya dama zai juyar da ita. Wannan kuma wani karatu ne, shi ma an zo gun nasiha za mu yi shi, don hadisai suna nan rututu. Da haka annabi ce kakkare na aikin alheri dan baka san wanne zai karɓa ba. Yace ko da ruwa ya ragu a gugarka, kar ka aje dan uwa, yi ƙoƙarin wanda yake binka a layi juye mar, wataƙila wannan kadai Allah ya karɓa aikin, da sallar da ƙur'anin da zikir duk bai karɓe su ba. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Yadda ya ga dama yake, ba a ce masa dami. To da me ka dogara? Da me ka dogara? In makami ka ce, to a nuna mutane gaskiya. Na Fadima wadda Jibril ya sauko daga sama ya ce da annabi, Allah ya ce amma albishir yakka ce shugaban matan aljanna duka. Amma a tare da haka annabi yake gaya mata, Allah abun tsoro ne, kakki rudu da ke yar annabi Muhammadu ce, ki ji tsoron Allah, in ya danke ki sai dai in bakki da shi, ba abin da zan iya yi. Ko kun san wannan yana cikin Bukhari? To kai waye kuma da wa ka dogara? Me wannan magana sunansa shugaban halitta, wanda yake magana kanta sunanta shugaban matan aljanna. Da ni da kai da shehunanmu ba mai garanti na yaƙini kan aljanna, babu, sai a babin kyakkyawan zato wanda shi kuma halal ne. Muna fata Allah ya tabbatar da shi yaƙini. Amma in dai manzo Allah ya ga wa shugabarmu Fadimatul Batul ibnatur Rasul salatullahi wa salamu alaiha ya gaya mata wannan, to ya kamata mu yi kanmu nasiha, mu daina cutar kanmu. In an shiga kabarin nan ba fa a dawowa ba. Kuma Allah ya gaya mana za a binne mutum ya je ya tadda duk abin da yake rudar kansa da shi ƙarya ne. Ya ce rabbirji'un, Allah na tuba kamar da ni in gyara. Ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'ath. A inda zaka gyara ka ce kafi ƙarfin ka gyara, ka shigo nan baka isa ba. Da kai da wannan gun nasa ka darko har busa ƙaho ba ka koma wannan gun ba, sai dai ka karɓi jaza'i. To kaffa ta samu mutum a wannan gun ya gane nasihan nan da ake masa gaskiya ce, a nan goma za ta yi masa amfani ba. Wallahi duk wanda ya ce ni ne, Allah zai ce ba kai ba ne. Mu da kanmu, mu ɗaga Allah, mu ɗaukan mu ba komai ba don ya ji kanmu ya tausaya mana. Kuma don wannan ake ɗariƙa, don wannan ake ɗariƙa, saukar da kai da ɗaga Allah. Tajriduna liman lahu tasarrufu ma'ati qari ghairihi tasawuf. Kallon babu kowa da isa sai Allah, kai ba komai ba ne, babu wani isasshe, kai ba komai ba ne. Ka dinga kallon kanka gaza kowa a halitta. To wannan shine sirrin da ake so ɗariƙa ta baka. Ɗariƙa ta baka ni ka dinga ganin har hailalan ma na fi ƙarfinta. To wannan da gyara. Allah shirye mu baki ɗaya. In ji manzo Allah ya ce to adadin wanda suka zauna, adadin wanda za su sauko daga sama. Illa jalasa ma'ahum iddatahum minal mala'ika, adadin su daga mala'iku za su sauko. In sabbahu Allah ta'ala sabbahuhu. Kun ji wani abu kuma jama'a, kun ji ƙarin albishir akan albisharorin da nake muku daga manzon Allah akan tasbihi ko kuma majalisar zikir duka. Zikirin nan da muke bayarwa a amsa, mala'iku ne suke amsa tare da mu. In ji annabi, in sabbahu Allah ta'ala sabbahu, in suka yi tasbihi sai mala'iku su kama tasbihi. Kuna yi suna yi, kuna yi suna yi. Hijabi aka sa da za a kai yayi da kaji. Kana yi mala'iku na taya ka. Wa in hamadullaha ta'ala hamaduhu, idan ‘yan zikiri suka koma tahmidi hamdala, to hamadu su ma mala'iku za su canja nau'in zikiri su koma tahmidi. Subhanallahi al'azim, wallahu akbar, subhanallahi al'azim.
Wallahu akbar. To yanzu mala'iku sun karɓa. Ajabtin yawanmu nan kowa da nasa ya zo ya karɓa. Yadda ka bayar ya faɗi yadda ka faɗa. In ji manzon Allah. A littattafan sunna a cikin sihahu. Akwai wani abu da za mu yi da ya kai wannan? Wa in hamadullaha ta'ala hamaduhu. In aka sauya zikirin aka koma hamdala, sai su ma mala'ikun su sauya. Alhamdulillahi Allahu alhamdulillah. Alhamdulillahi Allahu alhamdulillah. Alhamdulillahi Allahu alhamdulillah. Yanzu da mala'iku muka yi, muna yi suna bi, in ji manzon Allah. Kuma su kawai dan ai wannan aka yi su, in aka daina za su bar duniya. Arzikin masu wannan ake ci suke zaune, in ba mu shi kenan za su bar duniya domin aikinsu ya ƙare. Wa in kabbarullaha kabbaruhu, in kuka sauya zikirin kuka koma kabbara, sai su juya kabbara. Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar. Ya Allah, Allah, ya Allah, Allah, Allahu akbar. Allah, Allah, ya Allah, Allah, Allahu akbar. To yanzu mala'iku sun sauya zikiri, in ji manzon Allah. Kabbara kuma yanzu kai kowa a nan da nasa. Wa in hallalullaha ta'ala hallaluhu. Ta dama an ce sai hakimai sun wuce, sarki ya zo daga baya. In aka koma zuwa ga madiga, uwar gayya, ja gaba uwar tafiya, to mala'iku sai su koma dama nan suka fi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Waliyatu tafari wa tasanni. La taquli inda alwada'i anni. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Ji manzon Allah, duk sauyin da muka yin nan, to su ma mala'iku haka suke bi, suna sauyawa, suna amsa, suna bi. Ku gayan wani abu da za ka yi mala'ika ya ce ka in ba wannan ba, babu shi. Wannan kada bai ishe mu ba. Allah ka bar mu a kai, ka raya mu a kai, ka karɓe mu a kai, ka tashe mu a kai, ka sa mu cikin ceton waɗannan zikirai saboda girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu rabbuna, sai Ubangiji ya ce, ya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, ushidukum anni gafartu lahum. To kun ji sakamakon wannan abu da muka yi yanzu. Allah zai ce da mala'iku, to ku shaida na gafarta musu. Fa yaquluna, sai mala'iku su ce, fihim fulanun wa fulanun al-khata'un. Ya Allah, akwai wani da wani zunubin su yayi yawa a cikin gurin, a cikin masu zikirin akwai masu zunubi da yawa. Fa yaqulu, sai ya ce, humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum. Girman su ya wuce in kai mutum cikin su kuma abin da ne musu ban masa ba. Mazaunin su, abokin zaman su baya tsiya. Har shi zikiri kada yake da wannan arzikin, zikiri ne kada yake da wannan. Allah ka ƙara mana tafiya. Wazidni bi fardil hubbi fika tafannuna. Allah ka ƙara mana tafiya cikin Allah. A riwayar Suhailu dan Hanzala, Ahmad dan Hanbali ya rawaito kwatankwacin sa, Ibn Abi Shayba ya rawaito kwatankwacin sa, su kuma takan Anas dan Maliku da lafazin kana Abdullah bin Rawaha, Abdullah bin Rawaha, Ibn Rawaha Allah ya da shi, kana ya kasance idza laqiya ar-rajula min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala lahu. Al'ada Abdullah bin Rawaha, inda duk ya haɗu da wani daga cikin sahabban manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, sai ya ce ta'ala nu'minu bi rabbina sa'a, ta'ala nu'minu bi rabbina sa'atan, zo mu yi imani da Allah na awa ɗaya. In ni da kai ne ba za mu fahimci me yake ni ba, za ce a imani ana son a yi shi tsawon lokaci. Faƙala za ta yi min rajulin, haka yake faɗa, ba wanda ya taɓa tambayarsa me kake nufi, shi kuma yake ce musu. Zai ce ta'ala nu'minu bi rabbina, zo mu imani da Allah na awa ɗaya ko na ɗan lokaci, sa'atan mana wani lokaci. Ran nan sai faɗa wani mutum wannan kalma, zo mu imani da Allah na wani lokaci. Faga zibar rajul, sai mutumin ya fusata. Ina tsoron kai ya zama ko mutumin ne, dan ni na ga an ce rajul ɗin nan tsorata nake. Faja ila annabi sallallahu alaihi wannan mutum tunda me yasa ba za su faɗi waye ba. Faja sai tafi gun manzon Allah. Fa qala ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, sanika ila imani sa'a, baka da labarin abin da Ibnu raiki lokaci imanin wani lokaci Allah yake wa mala'iku da wannan abu. Ta'ala nu'minu sa'atan ɗin nan, in aka zauna wannan abu Allah ma alfahari yake wa mala'iku, ga su can ibada da suke tafi taku a guna. Yubahi Allah bihim al mala'ika aw bihal mala'ika, Allah yana wa mala'iku alfahari da wannan majalisu. To wannan majalisi Allah yake wa mala'iku alfahari da shi sai na zikiri. To a ƙarshen zance, bayan yanzu mun fito da wannan abu daga manzon Allah cewa waccan magana Mai sukanta ya soke ta ne kawai saboda wata zamiya da Allah ya jarrabe shi da ita. Amma magana Annabi Isa alaihi salam ita ce maganar manzon Allah. To yau ya jama'a, da ma Annabi Isa zai dinga sabawa Annabi a magana, ya dinga yin magana ta kato barawal iyazu billah, dan haka shi ya nuna Allah ya tsara Annabi sai dai Isa. To da za ta yi wa Annabi Isa ya magana da za a ce Allah ya tsara Annabi da ita, ta yaya a ƙarshen al'umma kuma shi Allah zai aiko ya zo ya jaddada sunna? Kaga kenan abin da mai wannan magana ke faɗa mana, in ya zo kar mu imani da shi. Tun daga shi yana faɗan maganganu da ake ta Allah ya tsara Annabi ya yi su. Allah ya wallahi ka yayi al'umma wannan musiba. Zikirin nan jama'a, kullum zan nau'anta muku bayanai da ba ku san su akan zikiri. Wannan ya biyo bayan yadda Annabi ya yi karantarwa kan zikiri, faɗinta ya isa. Kun ga hadisan nan da nake kawo muku duk baki ne, amma da ta kuce an gama gaya muku da hadisan zikiri. To har yanzu wanda ba ku sani ba sun fi wannan yawa. Allah ya ɗauke wa mahaukaci ibada saboda ya rasa raki na rataye shari'a a kansa, shine hankali a jikinsa Allah ya rataye shari'a. Amma da za a samu mahaukaci yana zikiri, sai zikirin ya mai amfani, sai ya masa amfani, in ji manzo Allah ba in ji ni ba. Wannan hadisi Tabarani ya kawo shi da isnadi sahihi daga Anas dan Maliku, kissan wani bakin bawa da bai da aiki sai kuwa, sai kuwa, al'ama kuwa, kururuwa, ƙara da kuka, kasirul buka, yawan koke-koke. To ai zikiri ne wannan, wani nau'i halara ce, eh nau'i ne, tunda ƙarshen abin shi zai nuna me yake a wannan abin. Baki ne kirin kuma bawa, kuma bai da aiki sai koke-koke. Abin da ya sa mamallakansa suka tsane shi. Kuna jin wannan? Ta kai ga ya mutu, sai suka ɗau gawar suka je suka yi wurgi da ita, suka wurgar da ita a can a wani waje kan hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai biyo ta hanya. Famarra annabi sallallahu alaihi wasallama bi jussati wa qad ramau bihi fi dariqi. Sai annabi ya tadda gawa a hanya anyar. Fa qala mamluku man hadha, ya ce bawon waye wannan ya mutu aka wulaƙanta shi haka. Qalu mamlukun li ali fulan, suka ce na suwana ne, bawon suwana ne. Fa qala sai ya ce qumu. Fa qala sai annabi ya ce akuntum tarawna yusalli, kuna ganin sa yana sallah? Qalu suka ce kunna narahu ahyanan yusalli wa ahyanan la yusalli, muna ganin sa lokaci yana sallah, wani lokacin kuma baya yi. Fa qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qumu faksiluhu wa kaffinuhu, ku tashi ku wanke shi, ku je ku wanke shi. Fa ghasaluhu wa kaffanuhu, suka tashi suka je suka masa wanka, suka sa masa likkafani, suka ga annabi an gama. Annabi ya zo da kansa ya ja ya tsaya kansa. Fa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tsaya fa salla alaihi, ya sallace shi. Falamma kabbara, da annabi ya kabbara Allahu akbar, sai aka ji na cewa subhanallah subhanallah subhanallah. Ba taba ji a wata sallah yayi haka ba. Falamma sallama, aka ci gaba da sallah har aka idar. Da ma sallama sa'alahu ashabu an zalika, sai sahabbai suka tambaye shi Rasulullahi, yau kai wani abu da baka taba yi ba, kai kabbara al'ada kawai karatu kake na mutuwa, amma sai muka ji kana subhanallah subhanallah a bayyane, me faru ya Rasulullah? Fa kala ya ce kadatil mala'ika tahulu baini wa bainahu min kasrati ma sallu alai. Mala'iku ne suka taddidima suna zubowa daga sama, sai da suka kusa su hana ni ganin sa saboda yawan waɗanda suka sauko su sallah kai, sai da ni kaina kusa bata in daina ganin sa daga idona saboda yawan mala'iku. Shi ne kuka ji na cewa subhanallah, wato haka girman sa yake gun Allah. To ina mai cewa malam yayi bayanin shi Abdul Qadir ya ce subhanaka Abdul Qadir ya ce an tasbihi ba, ya bai san sunna ba. In aka ga aya Allah ya ce ai tasbihi. Wanda suka jefi na Aisha qaddasallahu sirraha da abin da suka jefe ta, Allah ya ce me yasa ba ku ce subhanaka ba? Ai ba Allah aka ce yayi aikin ba, uwar mu aka ce ta yi ta tuna Aisha ta yi, qaddasallahu sirra, Allah ya tsarkake ta. Yace me yasa ba ku ce subhanaka haza butanun azim? Sai ka ce Allah ya koyi shirka. To ga annabi yana sallatar wani bawa baki, amma zakiru ne, mai zikiri ne. Wannan ya shi falalar zikiri.
Abin da yasa na ce kalmar mahaukaci ni na faɗi ta, a ruwar ba ta zo ba, sun ce bawa baki mai yawan kuka. Ba ina nufin mahaukaci hauka na al'ada ba, ina nufin mahau na jazba, domin tun da ta kaga aka ce baya sallah wani lokaci, to kaga yana sallan nan a wani yanayi ne, amma ba zai zama baya yin ta ba ne bayan gashi hali ya nuna muƙarrabi ne. Allah ya taso mala'iku ya ce ku tafi ku je ayi sallah da ku, baya sallah yanayi. To irin waɗannan su ake cewa malamatiya. Da'ira ce mai wuya, akwai ta cikin wali. Kuma yau da wani wali ne daga waliyai ya ga wannan kashifin, wannan mutum da baya sallah cewa babban bawan Allah ne, da yau idan salafiya suka sa shi gaba kuma sai kun guje shi. Kaji matsiyata, kaji asharare, kaji yan bid'a, mutum ne ko sallah baya sun ce babban waliyi ne. Sai zama na a zamanin annabi akai altafan hadisi aka rawato da isnadi ingantacce, kuma annabi ne ya faɗa ga irin yadda Allah ya mai, kuma wani lokaci baya sallah. Su ake cewa almalamatiya, wanda shi zarruku yake faɗa alfiya tasa, malamatiyatul kirami firaqu raqau dariqan lil junaidi faraqau. To a cikin su yake. Da haka sai mu ce mahaukaci bi hukumin zahiri saboda sarayar sallah kansa a wasu lokuta, amma agun Allah ya fi masu hankalin hankali, domin ba don mai hankali aka yi wannan ba. Ba a ruwaito annabi ya kabbara, mala'iku sun zo sun tsare tsakaninsa da wanda ake wa sallah saboda yawansu, sun zo su ma su albarkatu da sallah. Amin ya rabbi. To sai hadisin da shi kun san shi na hakimu da almajiransa bai haƙi na Abu Zar al-Ghifari, na wannan majazubi wanda shi ba ma ya zikirin sai dai dinga auhi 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 auhi. Wannan na son da fitowa da ƴan uwan musalafiya su kiyayi lamarin zikirin Allah. In ba za su yi ba, babu ruwansu da masu yi. Ba a ce sai ka yi ba, na'am kana da yanci. Sahabi ya zo ya ce da annabi me akai na ce sallah biyar, akwai wani kanta ya ce babu sai in kai ta ɗau'i. Ba a ce dole ku yi ba, amma dan Allah dan ma'aikinsa ku kyala mutane da wannan alheri. In ba za ku yi ba ku ba su si, a daina raba kai. Ba za ka yi ba, ba za ka yi ba, ka je kai da wanda ba za ku yi ba ku yarka ku. Amma a yi gangami a je can gari a ce an je ba an je buɗe ƙureshin Makka saboda suna zikiri, wannan ba daidai ba ne. Ga wannan auhi auhi yake faɗa littattafan hadisi ne, amma ya aka yi? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama innahu la'awahun. Ana ganin sa mahaukaci, ya ce ya ba mahaukaci ba ne. Su ne Allah yake cewa inna Ibrahim la'awahun, hal irin wannan da'irar ya shiga, awahi ne, zikiri yake. To yanzu ko gani kai mutum ashe yana wani ihu ko yana wani kwarmato ko babu ruwanka, ba shi da mahaliccinsa. In magaskaci ne Allah ya sani, in makaraci ne ba sai kayi wa Allah shari'a ba, ya fi ka iyawa. Kawai abin da za a yi a nan bai wuce ɗaya ba, a yi nasiha kar mutane su zaci irin wannan makamatu ana kwaikwaya. Ka bari in Allah nufe ka da shi sai kai ka, shi ba kwaikwaya wani ba. Ka bari Allah ya nufe ka ka taka makamin sai kai ka. Kai dai ka zikiri yadda annabi ya koyar. Idan Allah ya shirya maka wata gararsa ya buɗe wata hanya ya tura ka irin wannan, to ba wanda yake sai ce ba haka ba. Irin yadda Ibn al-Arabi ai suna faɗa wai an ce wani lokaci yana shiga jazba baya sallah. To a kaddara haka ne, ya za su kuma da wannan hadisin? Ballantana ba wani lokaci da baya sallah, yana sallah. To Allah ka datar da mu. Wannan hujjoji da suka gabata ya jama'a, duk da zan rufe da hadisin Abu Zar al-Ghifari, ɗaya hadisin na wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halarci jana'iza ta sa cikin dare, wanda na gaya muku, shi ma ana jin sa yana kururuwa ne, ƙara yake kawai. Zaka sabai suke ɗaukan sa a aikin banza, amma radda ya rasu manzon Allah sai da ya je har makabartar. Galiban in annabi yana cikin uzure zai sallah a tafi makabarta, ba duk ga yake kawai har makabarta ba, amma sai da ya raka shi makabarta, yayi kuma wani abu da rabon da yi tun mutuwan na Faɗi matu'ar Asadu baba Sayyidi Ali. Da aka zo za a binne ta, Ya ce shi zai shiga cikin kabarin, ya karɓe ta ya sa ta. To haka aka yi kan wannan mahaukacin shi ma, da aka zo sai manzo Allah ya ce ku matsa, ya shiga cikin kabarin da annabi aka sa shi a ciki. To kun ga duk wannan yana nuna mana mu yi a hankali, mu yi a hankali. Allah ka ba mu dacewa. Waɗannan hadisai gaba ɗaya mun haɗa su, karatu yanzu ya fito cewa magana can ta annabi Isa sunnar annabi ce tsagwaro. Waccan magana da Albani ya kamar da na faɗa, in mun faɗi kuskuren mutum muwa mace Allah tsine Allah sashi a wuta, ba ma wannan, sai mu ce Allah ka gafarta mai ka yafe mai. Amma ka nusar da jama'a wannan batan da ya dora su a kai su daina bin sa domin za su iya tafiya wuta. Amma muna roƙon Allah ya yafe mai. Amma duk musulmi mu muna son rahama ta same shi, ba wani musulmi da muke murna bala'i ya same shi. Kuma da wannan nake jajanta 'yan shi'a musibar da take ta faɗa musu. Allah ta'ala ya tsayar da wannan abu haka, kuma muna tausaya wannan abu da yake samun su, Allah ya yi shi. Idan suna da haƙƙi da aka zalunce su kai Allah ya bi musu. Wanda suka mutu a ciki Allah ya ji kansu. Kuma Allah wannan musiba da ta sauka a ƙasar nan ka yayi ta saboda girman manzo Allah. Kakkai farin ciki da musibar musulmi, kakkai farin ciki, musamman 'yan izala, ina jan kunnen su, ina musu nasiha. Babu abin farin ciki a musibar musulmi. Yana la ilaha illallah musiba ta same shi, kai farin ciki ba alheri ba ne. La tuzhiri shamatata li akhika fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kakka bayyana dariyar murna ga musibar musulmi, sai Allah ya yaye mai dawo da ita kanka. Allah ka yaye wannan musiba, wanda suka mutu ka ji kansu, kuma wannan musiba ta ƙasar ma duka Allah ka yaye ta saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya rabbi ya Allah. Jama'a karatu ya fito, kun gane wancan fikirar ita ma maganar annabi ce? To saura fikirori masu zuwa a gaba. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Karatun littafin gunya kenan kuka saurara, bishiyar kitabul gunya, wanda yake magana akan amr bil ma'ruf, wanda Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ke gabatarwa a masallacin Juma'a na Jami'ar Rasul da ke Tukuntawa gidan maza. An yi wannan karatu ranar 13 ga watan 12 2015 miladiya. Kamar kullum ne Auliya Allahi Recording Center ya ɗauko muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lamba waya 08036028558 ko ka nemi na akan titin Kofar Mazugal daula da gidan sarkin ƙofa nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.